Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa ta sake kutsawa Kannywood.
Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare ba da ka mata ja in ja ba.
Masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood dai bata gama farfadowa daga mutuwan El Mu'az Birniwa ba. Sai gashi mutuwar ta sake zuwa ta ɗauki wannan dattijo daga cikin Kannywood ɗin. Mutuwar ta ɗauke Baba Ahmadu ne da aka fi sani da Headmaster a cikin shirin Daɗin Kowa a wannan Lahadi 15 ga watan Disamba. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba Al-Mustapha, shi ya wallafa wannan labari a shafukansa na sada zumunta, inda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Baba Ahmadu da aka fi sani da Headmaster a cikin shirin Daɗin Kowa rasuwa. Muna addu'ar Allah ya ji kansa ya gafarta masa kurakuransa, idan tamu ta zo Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani.
Ki dogamawa za ta zo musu ba rabewa ba ganin matsayi take ba. Dubi ayan ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iƙatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi.
Mu ma dai addu'a da za mu yi kenan, Allah Ubangiji ya gafarta masa.
Wani ba ciwo ta kan shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba.
A wani labari da ya shafi tsaro kuwa, jami'an sojin Najeriya sun cika hannunsu da wannan ƙasar gumin ɗan bindiga mai suna Baka Wurgi, wanda yake da hannu dumu-dumu a kashe sarkin Gobir. Kamar yadda Zagazola masu bin diddigin harkar tsaro kafa da kafa suka wallafa a shafinsu na Twitter. Sun ce an gudanar da operation ɗin kama wannan shugaban 'yan bindiga ne kuwa a ranar 14 ga watan Disamba da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shi dai wannan ɗan bindiga ya shiga ne lokacin da sojojin suka samu bayanan sirrin cewa yana jinyar raunuka a wani asibiti a Shinkafi a lokacin da suka yi ba ta kashi tsakanin shi ɗan bindigan da wasu 'yan bindiga abokan gabansu. Sojojin sun samu rahoton cewa ya samu raunuka sosai a wancan faɗa da suka yi, saboda haka sai aka kai shi wani asibiti a Shinkafi. Nan take suka dira a wannan asibiti. Amma waɗanda suke masa jinya guda biyun sun tsere, ba a samu an kama su ba. Amma dai an kama wani mutum guda wanda shi ne ya kawo Wurgin a mashin zuwa asibiti a nan Shinkafi. Idan mu manta ba dai an kama sarkin Gobir ne a ranar 9 ga watan Yuni, sannan kuma aka kashe shi ranar 22 ga watan Agusta. Kisan da ya girgiza arewacin Najeriya matuƙa. Rahotanni sun tabbatar da cewa wannan Wurgin yana da hannu dumu-dumu, hasali ma yana daga cikin wanda suka kitsa yadda aka sace shi sarkin Gobir ɗin, tare da kuma tattaunawa akan kuɗin fansarsa, kai tare da kashe shi ma da aka yi bar duniya gabaki ɗaya. Kuma shi wannan Wurgin babban mai safarar miyagun makamai ne tsakanin ƙasa da ƙasa. Sannan kuma an ba da rahoton cewa yana da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da Bello Turji. A yanzu haka dai Wurgi yana hannun jami'an tsaro, sannan kuma ana ci gaba da farautar saura. Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa wa jami'an tsaron Najeriya ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan miyagun mutane da suka addabi al'umma.